أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمد الله ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. A bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina mana barka da saduwa a cikin filinmu na mimbarin gwagwarmayar musulunci, fitowa ta shida. Idan ba a manta ba, muna cikin magana akan abin da ya shafi amalil jama'i ko aikin haɗin gwiwa. Mun yi bayani a kansa da kuma hujjojinsa a shari'a da kuma muhimmancinsa. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan darasin namu za mu shiga nuƙuɗa ta gaba a duka dai a ƙarƙashin amalil jama'i. Za mu kawo siffofi da ya wajaba duk wata jama'a da za ta yi gwagwarmayar musulunci ya zamto ta cika su. Sannan kuma waɗannan siffofi, duk lokacin da wato wata jama'a ta cika su, to wannan jama'a ɗin ita ake fatan za a shiga cikinta a haɗa gwiwa da ita domin aikin gwagwarmayar musulunci, kuma ita ce ta kama hanya ta cin nasara a gwagwarmayar musulunci. Idan wato aka duba littafin Fi Rihabul Islam, juz'i na 3, shafi na 274, ya kawo waɗannan siffofin kuma ya yi bayani cikakke. A da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanto a bayanan da ya yi a taƙaice. Na farko, siffa ta farko shine wannan jama'a ɗin ta zama jama'a ce musulma abar koyi. Wannan shine siffarta ta farko, ta zama jama'a ce musulma kuma abar koyi, wacce idan aka kalli ayyukanta, wato ayyuka ne waɗanda suke abin a kwaikwaye su, ma'ana ayyuka ne masu kyau. Kenan jama'ar da ba musulma ba, ko kuma musulma ce amma ba ta wato a aikata wani abu da ya kamata a ce an koya, wannan ba ta cika siffa ta jama'ar da za ta yi wato gwagwarmaya. Na biyu shine arrabbaniya. Arrabbaniya shine ya zamto babban manufar kafuwar ita wannan ƙungiyar an kafa ta ne don Allah da neman yardarsa, ba don neman duniya ba, ba don neman shahara ba, ba don neman suna ba, ba kuma don wato neman wani muƙami ko wani matsayi na duniya. Ya kasance babban manufar kafa ta shine saboda Allah. Sannan ta zama wato ta yi nesa ko ta yi hannun riga da duk wasu abubuwa na jahiliya, misali kamar abin da ya shafi ƙabilanci ko kuma ɓangaranci ko kuma wato a wasu abubuwa musamman waɗanda suke na jahiliya ne, kamar abin da ya shafi wato amincewa da hukuncin da ba na Allah ba, da kuma haɓaka rarrabuwa da rigima tsakankanin musulmi. Waɗannan dole ne ta nisance su. Sannan a wajibi ne ta yi ƙoƙari ta kuɓutar da kanta daga mamayar wasu mutane. Kada ta bari wasu mutane su zo su mamaye ta, ya kasance abin da suke faɗa wato shi za a yi aiki da shi, ko da kuwa ya saɓa musulunci. Misali kamar hukumomi.
Kamar hukumomi da wasu manyan gari. Kada ta bari manyan gari ko hukumomi su ɗauke ta su sanya ta aljihunsu, ya zama sai abin da suke so ake, ya kasance ba a iya gaya musu gaskiya saboda misali ana tsoron aka gaya musu gaskiya za su daina financing ko kuma ba wa ita ƙungiyar kuɗi. Siffa ta uku shine zama hadafu tamkin lidinillahi, ya zama babban manufarta shine wato tabbatar da addinin Allah a bayan ƙasa. Kada ya kasance tana da wata manufa saɓanin haka. A tabbatar addinin Allah a bayan ƙasa shine yin aiki domin ya zama addinin Allah shine wato yake juya rayuwar mutane. Kada wannan jama'a ta takure kanta a wasu ɓangarori kawai na addini kuma ta hana mabiyanta ƙetare waɗannan ɓangarorin, ma'ana kada ta taƙaita da da'awa zuwa ga wani ɓangare kaɗai na addini, kamar yadda za mu ga wasu ƙungiyoyin addini kowacce ta ɗau wani ɓangare na addini a kansa take da'awa, kuma ba ta barin mabiyanta su tsallake wannan ɓangaren. Misali, kamar wato ta hana mabiyanta su yi magana a kan abin da ya shafi siyasar duniya ko siyasar musulunci ko kuma abin da ya shafi batun shari'ar musulunci da sauransu ko jihadi, ta ce wannan ba matsaya ce ta ita ƙungiyarta. Wato kada ita ƙungiyar gwagwarmaya ya zamanto ta takure akan wani ɓangare na addini ko da'awa zuwa ga wani ɓangare na addini ta aje wani ɓangare. Sai siffa ta huɗu, ashumuliya fi fahamul Islam, shine ya zama wato ta fahimci addinin musulunci fahimta ta gaba ɗaya, fahimta ta cewar addinin musulunci yana da ruwa da kowanne ɓangare na rayuwa. Ta fahimci musulunci a matsayin aƙida ne, ibada ne, ɗabi'a ce, mu'amala ce, hukunci ne da doka da shari'a da tattalin arziki da mu'amalar ƙasa da ƙasa da tsaro da tsarin ilimi da sauransu. Saboda haka kada ta yi wa addinin musulunci takurarriyar fahimta, musamman yadda za mu ga wasu daga cikin ƙungiyoyin addini suna yi wa addinin musulunci wata takurarriyar fahimta, shine cewar addinin musulunci aƙida ne da ibada kawai, amma babu ruwansu da batun wanne irin tsari ne yake hukunci a ƙasar da suke raye, babu ruwansu da batun wato gurɓata ɗabi'u da wato tsarin da ba na Allah ba ya zo ya musamman tsarin Turawa. Sannan na huɗu ya zama ta zama al'alamiya, ma'ana ta zama ƙungiya ce ta wacce wato take yin aiki domin addinin musulunci ya zama ya ɗaukaka a dukkanin duniya. Kada ta taƙaice kanta a wani yanki ko ta ce a babban manufarta shine tabbatar da shari'ar musulunci a Najeriya ko a Nijar ko Chad ko Kamaru da sauransu. A'a, ya zama abin da take kallo shine duniya gaba ɗaya, domin shi saƙon addinin musulunci saƙo ne na duniya ba wai na wata ƙasa ba, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa naziran. Sai kuma na shida shine ta zama ittiba'u manhajin rasul fi iqamati daula, ya zama tana bin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen kafa daular musulunci. Kada ya kasance ta bi wata hanya wacce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya bi ta ba shi da sahabbansa.
Wato wannan kuma ya haɗa da na farko shine ya zama ta yi ƙoƙari wajen wato kafa aƙidar musulunci a cikin zukatan mabiya da kuma ƙarfafa imani, wanda wannan shine a manhajin da manzo Allah ya bi a matakin farko na abin da ya shafi wato kira zuwa ga kaɗaita Allah. Sai a wannan yana da kyau mu gane cewar ba wannan ba ana nufin irin yadda wasu suke nufi ba, musamman 'yan madakhaliya waɗanda suke wato a cewar a aje gaba ɗaya duk wani aikin gwagwarmaya a zo a yi maganar aƙida kaɗai, duk wani aiki a daina yinsa a zo a yi maganar aƙida. Ba haka ake nufi ba. Domin mafi wato musulmi a yanzu suna tare da aƙidarsu. Matuƙar mutum baya cikin firaƙu dalla, to yana da aƙidarsa ingantacciya, sai dai idan da wasu kurakurai a ƙoƙarin gyara masa. Amma babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a aje aikin addini gaba ɗaya sai an gama wato da aƙida. Kaga babu ranar da za a gama da aƙida. Aƙida ta mamaye rayuwar musulmi ne gaba ɗaya. Saboda haka addinin musulunci yana tafiya ne da aƙida da ibada. Dan idan mutum ya zo musulunta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, farko abin da ake cewa ya yi sallah. Idan kuma azumi ya zo za a ce azumi, in yana da dukiya za a ce zakka. Ba a cewar ka tsaya sai ka ɗebi wasu shekaru ka gama dasa inganta aƙida tukun. Musamman kaga a ballantana a ce mu musulmi a yanzu, wanda dama a can muna da aƙidunmu waɗanda suke ingantattu, kuma wani ya zo ya ce mu aje ayyukan addini gaba ɗaya sai mun gama da aƙida tukunna. To gaba ɗaya ake ɗaukan su tattare da aƙida ita ce mafi muhimmanci. Na biyu, ya zama ta muhimmantar da wato ƙarfin 'yan uwantaka, kamar yadda za mu ga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama dasa aƙida a Makka, da aka zo Madina kuma sai ya zama farkon aikin da ya fara yi shine ƙoƙarin haɗa 'yan uwantaka tsakankanin musulmi, kamar yadda ya haɗa tsakanin muhajir da ansar. Sannan ta muhimmantar da tarbiyyar ɗaiɗaiku, musamman tarbiyya ta aƙida, tarbiyya ta ɗabi'a, tarbiyya ta wato wayewa da kuma wato tsarkake ruhin mabiyanta. Wannan shine hanyar da manzo Allah ya bi ya tarbiyyantar da sahabbai ta yadda wato suka iya ɗaukan nauyi na aikin musulunci, musamman ma kuma jihadi. Dan da bai musu wannan tarbiyya ba, ba za su iya jihadi ba. Wannan wato shine bin manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya saɓawa manhajin wasu daga cikin wato ƙungiyoyin da suke da awar gwagwarmaya, wanda mun san manufofinsu manufofi ne masu kyau, amma inda suka kuskure shine wato wasila. Manhajin aiki, gabatar da aiki, sai suka ɗauko saɓanin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine babu muhimmantar da tarbiyyar ɗaiɗaiku, illa iyaka kawai a yi wa mutum lakca sai a ɗauki bindiga a bashi a ce je jihadi. Shi ya sa kaga ba sa iya yin jihadin yadda yake a ƙa'idar addini, sukan kashe musulmi da ma wanda ba musulmi ba, kuma ba ta hanyar da addinin musulunci ya halatta yin haka ɗin ba. To dole ne wato ƙungiyar gwagwarmaya ta bi manhajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kamar yadda muka faɗa. Sai na bakwai shine itharin nahiyatul amaliya ala du'aya wal mazahir, ya zama ta fifita ɓangaren aiki bisa ɓangaren surutu.
Ma'ana ta yi ƙoƙari mabiyanta ta sabar musu da aiki tuƙuru, maimakon ta sabar musu da jayayya da surutu, maimakon ta sabar musu da wato kullum su riƙa ganin laifin wasu, su riƙa ƙoƙarin cin gyaran wasu, su riƙa ƙwaƙulo kuskuren wasu. A'a, ta saba maimakon haka ta sabar musu da su su aiki tuƙuru, su shagalta da laifuffukan kansu, kuma su fifita aiki akan jayayya. Sau da yawa fifita jayayya akan aiki yakan haifar da saɓani a tsakankanin musulmi, saɓanin da zai hana su gabatar da aikin da'awar musulunci. Shi yasa za ka ga a yadda al'ummar musulmi yanzu suka fifita rigima da saɓani da jayayya a junansu, kaga aikin addini ga aiki nan wato ya taru ya kwaɓe na addini, an kasa yinsa, sai jayayya kawai ake yi a tsakankani da ƙoƙarin gano kuskuren juna da zaƙulo kuskure da cin gyaran juna. Ga aiki nan in ka zo fagen aiki kuma sai ka ga wallan mutane. Sannan kuma sai abu na takwas, afuwan, shine al'amala hazba kibbati amali kamila mutadarrija wa waƙi'iya. Sannan daga cikin siffofin ƙungiyar gwagwarmaya shine zama tana yin aiki bisa filan, ya zama ta riga ta tsara ayyukanta a tsare, sannan kuma ya zama ayyukan tana yin su ne mataki-mataki. Kada ta yi aikin yanzu, wa aikin da ya kamata a yi shi gobe kada ta yi shi yau, aikin da ya kamata a yi shi yau kada ta jinkirta shi zuwa gobe. Sannan kuma ya zama wato babbar hanyar da za ta bi domin cimma hadafinta shine ƙoƙarin gina ɗaiɗaikun musulmi na gari, wanda gina ɗaiɗaikun musulmi na gari su ne bulo ko tubalin da za a iya amfani da su wajen wato a tsaida gidaje na musulunci. Musulmi na gari shine zai yi aure, ‘ya'ya da jikoki, ya ɗora su akan bin shari'ar musulunci, ma'ana ya kafa gida na musulunci. Su kuma gidaje na musulunci su ne za su gina al'umma musulma, da can gidan da can gidan in suka zama masu bin dokoki na Allah, sai kaga an gina al'umma musulma. Ita kuma al'umma musulma ita ce za ta gina hukuma musulma, saboda duk wanda zai yi shugabanci a ɓangarori na hukuma asali ya fito ne daga gida, asali ne ya fito daga unguwa. To matuƙar gidajenmu na musulunci ne, unguwanninmu na musulunci ne, to duk wanda zai fito daga cikinsu zai zama shi ma na musulunci ne. Saboda haka idan ya samu dama zai yi aiki wajen ganin ya tabbatar da tsarin Allah, tsarin musulunci. Saboda haka ya kasance ita ƙungiyar gwagwarmaya babban abin da za ta yi, babban hanyar da za ta bi wajen cimma hadafi shine ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗaiɗaikun musulmi su zama musulmi na gari, wanda a ƙarshe za su gina gida na musulunci, gidaje na musulunci, su gina al'umma musulma, al'umma musulma su gina shugabanci na gari, ta yadda a ƙarshe zai zama an samu tabbatar addinin Allah a doron ƙasa. Na tara shine daga cikin siffofin ita ƙungiyar gwagwarmayar musulunci shine ya kasance wato tana tunani akan abin da ya shafi matakan aiki. Ma'ana shine matakan aikin da'awa, ta riƙa tunani akan bin su, kada ya zama ta bi wani mataki kafin ta yi tunani a kansa. Shin idan an bi wannan matakin da nasara da matsala, wanne ne Wato zai fi yawa, ko kuma shin a ƙarshe za a samu nasara ne ko kuma matsala. Dukkanin matakai na abin da ya shafi aikin addini, musamman matakin da'awa ne, matakin jihadi ne, ta riƙa wato tunani tukunna kafin wato a kai zuwa ga wannan matakin. Na tara shine wa alaiha an tastafida min kulli intajin fikiri aw tajribi ala sa'atil alamiyya ɗalama annahu la ta'aradu ma'al islam wa ta'alimi. Wajibi ne akan duk wata ƙungiyar gwagwarmaya ya zama ta yi ƙoƙari ta ci moriyar wani abu, wani tunani wanda yake wato wanda wasu mutane wato suka yi shi. Duk wani tunani da ƙirƙire-ƙirƙire da wato duniya ta fito da shi, to su yi ƙoƙari su ci moriyarsa, matuƙar dai bai ci karo da wato shari'ar musulunci. Misali, kaga ƙere-ƙere da wato duniya take yayin su yanzu, kada su ƙidahumantar da kansu ce ai ba za su yi amfani da kayan bature ba ko kuma kayan da Yahuda suka. A'a, duk wani ƙirƙire-ƙirƙire da wasu mutane za su yi, wannan Yahudawa ne, Kiristoci ne, Maguzawa ne, Musulmi ne, su yi ƙoƙari su ci moriyarsu. Misali, kaga idan har za mu ci moriyar ƙere-ƙere na zamani, mu bi su ta hanyar da ya kamata, to za su fi amfanar mu ma a fagen da'awar musulunci sama da yadda ma za su amfani waɗanda suka ƙirƙiro su. Misali, kaga kamar abin da ya shafi harkar intanet ɗin nan, kada ya zama ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta ƙidahumantar da kanta ko kuma wani mabiyinta ya ƙidahumantar da kansa ya ce ba zai amfani da wannan harkoki na sadarwa na zamani ba. Waɗannan harkokin za mu iya amfani da su domin cin moriyarsu ta fagen da'awar musulunci. Za mu iya kai da'awar musulunci inda ba ta je ba ko inda ba za a iya ba mu ikon mu shiga mu kai ba, muna daga kan gadonmu za mu iya isar da ita. To irin waɗannan ƙere-ƙeren da sauran wasu abubuwa na dabarun rayuwa na gudanarwa da sauran abin da ya shafi tsarin tattalin arziki, siyasa, matuƙar bai ci karo da musulunci ba, kada mu ƙidahumantar da kanmu. Misali, kaga tsarin harkar demokuraɗiyya ɗin, ya kamata mu gane cewa ita demokuraɗiyya asalin yadda aka wato shimfiɗa ta ba ta ci karo da musulunci, amma shi bature shi ne ya zo ya cusa abin da ya saɓa wa musulunci a ciki. To kamata ya mu ɗauke ta mu karkaɗe ta, duk abin da ya saɓa wa musulunci mu yi watsi da shi, abin da bai saɓa wa musulunci ba mu rungume shi, kamar yadda Sheikh Sa'id Hawa yake faɗa a littafinsa Jindillahi Taqbidan, yake cewar a yau a duniyar musulmi ta yau ba su da wata dama da ta wuce harkar demokuraɗiyya, tunda an ce gwamnati ta mutane, ko kuma a dunƙule shine mutane su suke da ikon su samar wa kansu shugabanci kuma su tsara yadda za su tafiyar da rayuwarsu. To kaga ashe tunda an faɗi haka, to mu a matsayinmu na musulmi muna da fawa a hannunmu da za mu zaɓi wanda zai zo ya shugabance mu bisa tsarin da muke so. Shi ne tsarin Allah, ba mu da tsarin da ya wuce na Allah. Sai mu zaɓi wanda zai zo ya shugabanci, mu zaɓi 'yan majalisa su zo su shimfiɗa mana dokokin da bai saɓa wa na Allah ba, tunda an ba mu wannan dama a tsarin demokuraɗiyya. Kaga wannan tsari na demokuraɗiyya dama ce wacce ba a taɓa samunta a can baya ba. A can baya ana mulki ne na sarauta, duk illar sarki sai lokacin da ya mutu tukuna. Amma yanzu an ba mu dama mu yi zaɓe, mu zaɓi wanda muke so kuma ya shugabance mu akan abin da muke so. Kaga ba mu da dama irin Kamar demokuraɗiyya ɗin, idan muka kalli ƙasar Turkiyya, ba na so in tsawaita akan wannan, amma mu kalli ƙasar Turkiyya, ƙasar da kafin zuwan Erdogan ita ce ƙasa mafi lalacewa a ƙasashen musulmi, ta yadda baka isa ka je aikin hajji ba sai ka kai ɗan shekara 60, baka isa ka sa ɗanka a makaranta addini ba sai ya kai shekara 18. Kuma ana iya zuwa kusa da masallaci a sha giya, ana iya komai. Namiji bai isa ya sa hula ko rawani ya shiga makaranta ko ma'aikatar gwamnati, mace ba ta isa ta sa ɗan kwali ta shiga waɗannan guraren ba. Amma demokuraɗiyya ita ta kawo Erdogan, kuma duka ya ruguza waɗannan shaƙiyancin, kuma ya canza kundin tsarin mulki, ya canza tsarin ilimi, ya ce dole duk wani abu da ya saɓa musulunci, musamman a ilimin kimiyya, a cire shi, a sanya tsarin musulunci. To kaga in banda haka harkar demokuraɗiyya, ta yaya wannan zai samu? Saboda haka kada mu ƙidahumantar da kanmu ce ai demokuraɗiyya arna ne suka kawo, Yahudawa, mu ba za mu yi amfani da ita. A dama ce gare mu mu cire duk abin da ya saɓa musulunci mu yi amfani da ita. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi cewa mana alhikmatu dalatul mu'min, hikima kayan mumini ce, anna wajada fa huwa ahaqqun nasi biha. Duk inda mumini ya ga wata hikima, to shi ya fi kowa cancanta da wannan hikimar. Sannan kuma ga abin da ya shafi haƙƙin bil'adama ɗin nan da duniya take da awarsa, da haƙƙin bil'adama da haƙƙin mata. Duk da ana da awarsa ne domin wato yaƙar addinin musulunci, amma mu ma mu ɗauke mu ari rigar mu yafa, mi ta da'awar haƙƙin bil'adama, mu ce Falasɗinawa bil'adama ne, 'yan ƙabilar Rohingya bil'adama ne, bai kamata a kore su daga ƙasashensu ba, ko da ba da sunan addini ba, mu ce bil'adama ne. Sannan mu yi amfani da batun haƙƙin mata, mu yi da'awar haƙƙoƙi na matan Falasɗinawa da na ƙabilar Rohingya da na Kashmir da aka tilasta musu gudun hijira ta ƙarfi da yaji. Mu yi amfani da wannan damar mu ma mu da'awar haƙƙin mata a tsarin musulunci. Saboda haka mun kaga mun ƙidahumantar da kanmu, ana amfani da waɗannan abubuwan ana yaƙar addinin, ana yaƙar shari'ar addinin. To saboda haka duk wata ƙungiya ta gwagwarmaya zama daga cikin siffarta shine bata ƙidahumantar da kanta ba, ta yi watsi da wasu abubuwa masu amfani, a ta ƙi ɗaukansu ta amfani da su da hujja cewa ai ba daga musulmi suke ba. Sannan sai wato abin da ya shafi tsarin ilimi, za ka ga cewa akwai tsare-tsare na ilimi da yawa da Turawa ne suka kawo su, amma dai da za mu ɗauke su kuma za mu ci moriyarsu a tsarin iliminmu na musulunci da tsarin tarbiyyar musulunci. To kada mu ƙidahumantar da kanmu mu ƙi ɗaukan waɗannan tsare-tsaren. Sannan siffa ta 10 wacce za mu rufe da ita saboda lokaci shine an-nizam, shine wato tsari. Kada a samu wata ƙungiyar gwagwarmaya tana tafiya a kan abin da wato ya zama karazibi. Saboda haka duk wata ƙungiyar gwagwarmaya zama tana tafiya a kan tsari, ya zama ta yi ƙoƙari wajen kafa wasu ƙa'idoji ga mabiyanta wanda za su tafi a kansu. Kada ya zama an bar mutane sakakakaka kawai, a'a, shimfiɗa wasu ƙa'idoji waɗanda wato a kansu ne za a yi tafiya, ya zama rubutattun ƙa'idoji ne wanda a kansu za a riƙa tafiya. A wannan zai yi maganin cushe, zai zama babu wasu da za su cuso ra'ayinsu su ce a kan wannan za a yi tafiya. Kuma kamar yadda za mu gani, Shairasa Albanna ya kawo waɗannan ƙa'idojin wanda su muke cewa arkanul bai'a, wanda duk wanda ya yadda zai yi tafiya a tsarin Ikhwan.
To yadda zai yi tafiya a kan waɗannan rukunan bai'a ɗin guda 10, wanda nan gaba za mu yi cikakken bayani a kansu da kuma hujjojinsu. To ya zamto dai ƙungiyar gwagwarmaya tana da wani tsari da take tafiya a kansa. Wannan su ne 10 daga cikin siffofin, kuma da yardar Allah za mu ci gaba da kawo siffofin a nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala amfanar da mu abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.